Duk abin da ke sama na Allah ne, duk abin da ke ƙasa na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama ne. Allahu akbar. Inda ya ga dama da ya fidda kai a cikin raguna, shi ma ragon ganin daman Allah ne ya yi shi a rago. Ya habu liman ya sha'u inathan, Allah na ba da mawadda ya ga dama ‘ya'ya mata zalla. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza ga wadda ya ga dama. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Allah ya ce in ya ga dama kuma ya garwaya musu maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah ya ce in ya ga dama kuma ya barka baka aihuwa. A cikin su duka wanne ne ba mu gani ba? Babu. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba da ‘ya'ya mata zalla ma wadda ya ga dama. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza zalla ma wadda ya ga dama. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, in ya ga dama kuma ya garwaya maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in ya ga dama ya bar mutum baya haihuwa. Duka waɗannan ababa Allah ke sarrafa su, ba wadda ke da hannu a kansu idan ba Allah ba. Allah ya ce to ku tuna ni'imomi da na ni'imtar da ku su. ‘Ya'ya ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Ni'ima ne. Shi yasa in kai aure aka ce ka yi walima, saboda yanzu ka sa kafa, yanzu za ka fara fahimtar rayuwa. Haka ne.
Na'am. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? To ka duba ababen da muke gudanar da rayuwa tare da su, ni'imomi da Allah ya yi na zahiri da na batini. Basirarka ita ba a ganinta. Yadda muke zaune a nan, idan wayo ne, wallahi wani sai ya tasa ku a gaba ya je sai da ku.
Gaskiya ne.
Yana zaune kana ganinsa shiru.
Na'am. Allahu Akbar.
In ba tsoron Allah ba, wai tsaban wayo ne, ya san yadda zai karɓi kuɗinka. To ga kuma na zahiri. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum.
الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, da wannan ruwa yake fitar muku da dukkan dangin 'ya'yan itace da za ku ci ku yi rayuwa da su, dukkan nau'in abinci da za ku ci, Allah ya ce shi yake tsirar muku da shi da wannan ruwa da yake saukarwa daga sama. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi, bi amrihi bi ma'ana bi iznihi. Sannan Allah shine ya hore muku jiragen ruwa da suke gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Yana daga cikin ni'imomin Allah da Allah ya ma bayi, hore jiragen ruwa da ya yi su gudana akan teku. Inda zai riƙe wannan ni'imar, dukkan tekunan su bijire, su dinga tumbatsa suna ambaliya, a ce yau jirgin ruwa ba zai yi tafiya a kansu ba, akwai abin da ka daina ganinsa kenan da idonka, domin ba zai iya zuwa ta ko'ina ba sai ta ruwa.
Wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi. Allah shine ya hore muku jiragen ruwa suna gudana a cikin tekuna da izinin Allah. Sai ya ce wa sakkara lakumul anhar, kuma shine ya hore muku koguna, kogi kogi, don akwai bambanci tsakanin teku da kogi. Za ku sha ruwan kogi, za ku yi kamun kifi, za ku yi bayi, za ku yi lambu. Ba dama a yi amfani da ruwan teku a ce a yi lambu da shi saboda gishirinsa da zartsinsa, ba zai shawu ba. Duka biyu Allah sai ya samar. Wancan zai ɗauki manyan jiragen ruwa da za a yi watanni ana lodi domin amfaninku, wadda kogi ba zai ɗauki wannan jiragen ruwan ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Wa sakkara lakumul anhar wa sakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini. Allah kuma shine ya hore muku rana da wata tutur. Yadda kaga rana da wata suna kaiwa suna komowa, haka Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya gansu. Rana da wata. Yanzu ko ina sai hada sola ake. Akwai wadda yake ba ma Allah wani abu cikin abin da ya samu a hasken ranarsa? Babu. Haka bisa kimiyya ake tatsan hasken ranan a yi amfani da shi ba tare da an ba shi komai ba. Wasakkara lakum shamsa wal qamara da'ibaini wasakkara lakum al-laila wan nahar, kuma ya hore muku dare da wuni. Akwai abun da ba zai yiwu da wuni ba sai da daddare, akwai abin da daddare ba zai yiwu ba sai da wuni. Duka akwai hikimomin Allah a cikinsa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya baku duk abin da kuka roke shi, duk abin da kuke buƙata a rayuwa Allah ya samar muku. In babu a hannunka abu kaza, to akwai a hannun wani wanin, sai Allah ya ce to ya taimake ka da wannan abun ku gudanar da rayuwarku. Jama'a mun fahimta? Allah ce to ku tuna ni'imomin da na muku. Mafi girman ni'ima da kuma Allah ya mana shine ni'imar musulunci da imani. Kankat kenan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Ba wata ni'ima sama da ni'imar musulunci. Walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Sai ce fadlan min Allah wa ni'ima. Habbaba ilaykum al-iman, Allah ya soyantar muku da imani. Duk abun da zai kishiyanci imani sai ka ji yana tayar maka da hankali. Wa karraha ilaykum al-kufr, ya kyamatar muku da kafirci, wal fusuqa wal isyan, da dukkan dangin fasikanci da sabon Allah. Ulaika humur rashidun. Allah ce wadda aka musu wannan ta goma shi, Allah ce su ne shiryayyu. Sai ce fadlan min Allahi wa ni'ima, kuma wannan falalar Allah ce da ni'ima.